ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, musulmi yan uwa na wannan gari mai albarka, garin Gazawa, ina yi mu gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya cikakka ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda a cikin ikon shi da kaddarawa shi muka sake samun damar halarta a wannan gari mai albarka domin ci gaba da karatunmu ko kuma karance-karancenmu na addinin Musulunci. Kuma alhamdulillah, bayan ɗaukar dogon lokaci, kusan wata 4, Allah da ya kaddara yau mun sake dawowa domin ci gaba da inda muka fara. Ina ga mun yi darasi guda ne a cikin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ban mance ba, a darasin nan guda da muka yi, mun gayi dalilin da ya sa muka zaɓi yin karatu cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewa a yau al'ummar musulmi tana buƙatar sanin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam domin mu'amaloli da ke da kwai tsakaninmu wa junanmu, mu'amaloli tsakaninmu da wa'anda ba ma musulmi ba. Idan aka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ne zaka gani irin yadda ya rayu da wa'anda suke musulmi da wa'anda ba musulmi ba. Sannan kuma nan ne zaka gani irin hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da salo nashi, irin yadda ya tahiyar da da'awar shi a wancan lokacin. Shin haka muke yi yanzu ko kuma saba mashi? Karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kunshe da sanin aƙida tsantsa ta addinin Musulunci. Haka kuma karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara soyayya tsakanin musulmi na wannan zamanin da musulmi na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musan matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musan matsayin sahabban shi, musan matsayin dukkan wani wanda ya ba da gudunmuwa a harkar Musulunci. To, a darasinmu na farko mun yi bayani bisa kan abin da ya shahi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu yankin Larabawa. Muka yi bayani bisa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi yanki ne cike da tashe-tashen hankula, yaƙe-yaƙe, ta yadda za ka samun saboda ƙwan kurciya a yi yaƙi shekara 40 ana kashe maza, saboda tsere na dawaki, dokin wana ya kawo sha, wani bai ji daɗi ba ya ɗan tunkuɗe shi ya faɗi, dalilin wannan ai shekara 40 ana kashe juna. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su. Banda wannan, sai ya kasance kuma ya same su suna a cikin bauta ta gumaka. Mutum ya zo ya yi gunki da irin abin da yake so, ko ya yi na dutse, ko ya yi na ice, ko ya yi na dabino, amma kuma ya koma yana bauta ma wannan abin da ya aikata. Wani idan ya yi shi da dabino, in ya samu dabino mahi tsada, sai ya canye wancan allan nashi da ya yi na dabino, ya zo ya wani na sabon dabino. Ka diba wannan tashin hankali. Suka ce in suka rasa yadda za su, sai su tara ƙasa. Wannan ƙasar sai su kawo akuya, su tatsi nuna akuya saman wannan ƙasar. Wai wannan akuya daga nan, kasancewa an tatsi nunanta a saman wannan tarin ƙasa, har ƙasa ta zama mai tsarki, ka koma kana dukawa kana bautata mata. Shi yasa wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kahin a musulunta ko kuma kahin musulunci ya zo, ya bar bautar gumaka saboda rashin hankalin ya gani yayi yawa. Ya ce wata rana ya zo wajen gunkin shi ya yi bauta, irin bayan sallar la'asar an ta yi gida. Ya ce wansa haki da ya dawo sai tar da kyalkeci ya karkata ya yi tsari akan Allah nashi. Ya ce shi da ya tashi da safe ya ga wannan abin, sai ce to yanzu shi wannan ubangijin nawa ya kasa kare kanshi daga hitsarin wannan kyalkecin, tuniya za a iya kare ni? Shi ne ga wani baiti nashi ya ce a rabbun tabula alaihi tha'alimu, yanzu ubangiji za a ce kyalkeci ko kuma dala ya zo ya hitsari a kan shi. Ya ce laƙar zalla man ba da alaihi sa'ali, haƙiƙa duk wanda ya bari dila ya hitsari a kan shi, wallahi ya ƙasƙanta. To saboda haka an samu wasu daga cikin Larabawa wanda ba su yarda da wannan bauta ba, amma kasancewa ya kasance abu ne wanda ya shahi kowa da kowa.
To in kowa ya tabbata maka da cewa kaza fari ne, to yarda za ka yi fari ne ko da baki ne. Dan adam yana da irin wannan abu. Ko da abin garan ka ba kashin yana da kyau, in mutane suka yarda da haka nan, suka yarda da ce maka haka nan ne, to sai ka je ka yarda da haka nan. To shi yasa duka kowa ya bi. To saboda haka ana buƙatar addinin da zai zawa ya shiryar da wa'annan mutanen zuwa hanya wata take miƙaƙa. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Yana zuwa, zuwan shi ke da wuya, dukkan wa'annan wa'anda suka bar bauta ma gumaka da karan kansu suka bi shi. To saboda haka yau insha Allah za mu ganin abin da ake ce ma amul fil, shekarar giwa, wa mauliduhu sallallahu alaihi wasallam, da kuma haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa rida'uhu fi Bani Sa'ad. Za mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka shayar da shi a cikin Banu Sa'ad. Menene shekarar giwa? A zamanin kahin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata al'ada ta Larabawa, ita ce idan ya kasance an samu wata shekara an yi wani gagarumin abu cikinta, to wannan shekara ana ɗaukata a matsayin reference, wadda dukkan wani abu da ya faru sai a ce shekara kaza kahin wannan abin ya faru, ko kuma shekara kaza bayan wannan abin ya faru. To shekarar nan ta giwa, menene aka sa mata shekarar giwa, kuma sannan menene ya faru a cikinta? Wadda wannan shekarar da ita ake yin reference wajen gayin shekarun haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kahin daga baya sahabbai suka canza reference ɗin tarihi zamanin Umar bin al-Khattab, aka koma ana aiki da hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yanzu mun ce hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Yau muna watan nawa? Muna watan Rajab yanzu. Sannan kuma yana kwana nawa? Yana kwana 8. Kaga waga ita ce reference ta addinin Musulunci, kalandare da hijira. Umar bin Khattab ya fara kawo shi. Amma kahin shi da me ake lissahi? To abin da ake lissahi da shi shine shekarar giwa. Me ya faru a wannan shekara? Malam ya ce kana sababu qissatu ashabil fil. Dalilin kissan ma'abuta giwa shine anna Abraha bin Sabah. Akwai wani sarki da ake ce mishi Abraha bin Sabah. Wannan sarki kana amilan lin Najashi, ya kasance ma'aikaci ne ko kuma kantoma ne ga Najashi, malikul Habasha, sarkin Habasha. Ba littafin ne nake biwa kai tsaye ba, ina ƙarin bayani nan wurin. Wannan sarki na Habasha, in aka ce Habasha ana nihin yankin da ya ƙunshi a yanzu Ethiopia inda take, ita ce ake ce ma Habasha, da Sudan, da Somalia, da Eritrea, duka wannan yankin shine ake ce ma Habasha yanzu a wancan lokacin. Habashawa mutane ne waɗanda suka mulki Larabawa, kuma baƙaƙen mutane ne. Ya mulki ƙasar Yaman. Ƙasar Yaman ita ce ƙasa wadda take ta Larabawa ta asali, ta ainihi. Dukkan Larabawan da ke da kwai a cikin Makka ba Larabawa ne na asali ba. Zuri'a Annabi Ismail ne alaihi salam. Shi kuma Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim kuma ba Balarabe ba ne ba. Zuwan Annabi Ibrahim a Makka da ya kawo Annabi Ismail da shi da mahaihiyar shi, nan ne Annabi Ismail ya samu contact da Larabawa, ya auri Balaraba. Daga nan aka yi ta hayyawa, aka ta hayyawa, har aka kawo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wa'annan Larabawan da ke cikin Makka su ne ake ce ma al'arabul musta'riba, Larabawa wanda larabcewa ne suka yi, ba su ne ainihi ba. Amma al'arabul ariba, Larabawa na ainihi, su ne Larabawan Yaman. Larabawan Yaman su ne ainihin. To wa'annan Larabawan na ainihin su ne mutanen Habasha suka mulke su. Najashi ya aika wani mutum da ake ce mashi Abraha, soja ne. Wannan soja sai ya kasance a matsayin sarki akan Yaman. Shi Abraha da aka mai aika shi a matsayin soja, ya sami wani sarki da ake ce ma Aryat.
Wanda shi sarkin Habasha ya aika shi akan ya mulki mutanen Yaman. Daga baya kuma sai aka aika wannan Abraha ɗin, wanda shi ne wannan abin na Amul Fil ya tabbata a kan shi. To ya aka yi shi Abraha ya zama sarki, ina wancan? To in kuka koma tafsirin Suratul Fil, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, a cikin tafsirin Ibn Kasir, za ku ganin yaya ne aka yi Abraha ya zama sarki. Abraha lokacin da ya zo a Yaman, ya samu wancan sarki shi ma wanda aka aiko daga Habasha. Yau da gobe, yau da gobe, sai ke ganin cewa shi ya mahi wancan sarkin iya sarauta da mulki. Saboda haka ya hi shi matsayi wajen sojoji, saboda haka yana iya ma mashi juyin mulki ba tare da an samu matsala ba. To shi ma wancan sojin ne. To sai aka ɗora samun matsaloli tsakaninsu. Kai ƙarshe sojin suka rabu biyu. Rabin sojojin Habasha suna tare da Abraha, rabin kuma suna tare da sarkin da aka tarra, shi ne Aryat. Ƙarshe har sai da aka buga kuyan yaƙi tsakanin Abraha da Aryat. Aka ce a zo a hidda reni tsakanin tawaga Abraha ko kuma rundunar sojan Abraha da ta Aryat. An zo za a yin yaƙi, to Abraha sai ya kasance ya yi wancan wayo. Saboda yaƙi ɗan yaudara ne, ɗan zamba ne. Abraha sai ya aika ma Aryat, ya ce mishi, yanzu kai a matsayinka na sarki wanda sarkin Habasha ya aiko ka, yaya za ka zauwa da ni da kai, saboda ni da kai mu biyu mu yi yaƙi a kashe mutanen Habasha? Ni abin da nake gani, mu zo mu yi yaƙi da ni da kai, wanda ya kashe wani ya kasance shi ne sarki a kan Yaman. Ko da Aryat ya ji wannan magana sai ce gaskiya ne. Ashe shi Abraha lokacin da ya wannan magana ya tanadi wani yaron shi, ya ce mashi, idan aka yi hito na hito da ni da Aryat, in ka ga zai kashe ni, ka halbe shi da kibiyarka daga baya ka kashe shi. Haka aka zo tsakanin Abraha da shi da Aryat, aka fara yaƙi tsakaninsu. Aryat ya samu sa'a, Abraha ya sharɓa mashi wuƙa ga huska, ta sari goshin shi, ta sharɓa hancin shi, ta sharɓa leɓɓan shi guda biyu. Shi yasa ake ce ma Abraha Abrahatul Ashram. Shi baya da wannan kan na hanci, bai da shi, saboda Aryat ya buge shi. Shi wancan yaron da ya tsinkaye ubangidan shi an buge shi, daga baya sai ya halbi Aryat. Aryat sai kihe ya faɗi mutu. To rundunar sojan wancan da ta Abraha sai suka game wuri guda. Daga nan ne Abraha ya kasance shine shugaba ga kowa da kowa duka baki ɗaya. Sarkin Habasha Annajashi da ya ji wannan labari sai ya yi hushi sosai, ya ce, yaya za a yi in aika ka, maimakon ka kama mashi ka kashe shi? Ya yi rantsuwa da Allah, ta da Kirista ne. Ya ce, za ni tahiya a garin Yaman, zan taka ƙasar Yaman, zan kama gashin ƙwaƙwalwarka, zan kashe ka kuma. Haka ya rubuta ma Abraha letter ya aika mashi. Da letter ta zo ma Abraha, mutum ne na ce muku mai wayo. Ya ɗebo ƙasa ta Yaman ya sa cikin wani buhu shi ma wata ejika, ya gama ya ba wannan ɗan aikin. Sannan ya rubuta letter ya haɗa ya bashi. Ga kyauta, ga letter, ga gashin shi, ga ƙasa. Ya ce kai kuskure buɗe wa'annan duka baki ɗinsu sai in ya tai gaban sarkinsu Najashi. Da ya zo gaban Najashi, aka ma Najashi kyauta, ko kallon kyauta bai ba. Sai ce, to ga letter ya aiko maka. Da ya karanta letter sai ga ya rubuta cewa ya kai wannan sarki, ya yabe shi, ya yabe shi, yabo wanda yake mai ratsa zuciya. Ya ce ya tuba bisa kan laihin da ya aikata na kashewa na ba tare da izininka ba. Saboda haka na ji labarin ka ce za ka zawa ka taka ƙasar Yaman, ka kama gashin ƙwaƙwalwa na ka hidda mana kai. Kuma na tabbatar da cewa idan sarki ya alƙawari sai ya cika shi. Kuma ba za ni yarda ka yi kafara bisa kan wannan alwashin da ka yi ba. Saboda haka ƙasar Yaman da kace za ka takawa, ga ta na aiko maka cikin jika. Gashi na da kace za ka yankewa, gashi shi ma na aiko maka cikin jika, shi ma ka kama gashi. To nan Najashi ya ga irin siyasa wannan bawan Allah. Sai ce, to wannan mutumin ya kamata a ƙyale shi.
To shi ne yasa Abraha ya kasance ya mulki ƙasa Habasha bayan wancan Aryat. To amma kuskuren da Abraha ya aikata shine a wata rana ya ga mutanen Yaman suna shirya kaya za su tafi a hajji. Da ya tambaye su, sai aka ce ai akwai wani ɗaki wanda ke da kwai a Makka, can ne mutane suke taya suna hajji. Kuma idan aka ce akwai wuri wanda mutane ke yawan zuwa, sai gina musu wata coci wata ke mai girma, da niyyar wannan cocin ita ce za ta maye gurbin ɗakin Ka'aba. Tunda in ba nan da ya yi wannan niyyar ba, ai da abubuwan da suka faru ba su faru ba. Da ya gina wannan ɗaki, fasami abihi rajulun min Bani Kinana, akwai wani mutum ɗan Makka, sai ji labarin wannan mutum Abraha, sabon sarki, ya yi sabo coci wadda yake son ta koma ita ce ake yin ɗawafi a gare ta. To wannan bawan Allah Balarabe da ya ji wannan, fadakhala halin da sai ya shiga cikin wannan cocin da aka yi cikin dare ba kowa. Falattaha qiblataha bil azara, yayi bayan gari a cikin wannan cocin, ya yabi bayan garin kuma ya diba alƙibla inda suke kallo suna yin addu'a a cikinta, ya shashafa. Shi ma ya yi kuskure na yayi wannan abu. Faƙala Abraha, da sahiya ta yi, Abraha aka ba shi labari, sai ce: man alladhi istara'a ala hadha? Wane ne wanda ya irin wannan abu? Qila, sai aka tunan ne, fa halafa Abraha la yasiranna ila alka'bati hatta yahdimaha. Na Abraha ya yi rantsuwa cewa sai ya tafi ɗakin Ka'aba, sai ya rushe ɗakin Ka'aba. Wa kataba ila Najashi yukhbiruhu bidhalika, ya aika letter zuwa ga Najashi yana bashi labarin wannan aikin da yake son yi. Fasa'alahu an yab'atha ilayhi bi filihi, har ma ya roki sarkin Habasha Najashi, yace yana son a bashi gudunmuwa ta babbar giwa wadda shi sarkin yake takama da ita, so yake a tai da giwan nan a rushe ɗakin Ka'aba da ita. Wa kana lahu filun yuqalu lahu Mahmud. Shi sarkin Habasha, uban gidan shi kenan, ya kasance yana da wata giwa wadda ake ce mata Mahmud. Lam yura mithluhu 'izaman wa jisman wa quwwatan, ba a taba ganin irin giwa mai irin girman jiki kamar ta ba da ƙarfi, babu wanda ya taba ganin giwa kamar ta. Fa ba'atha bihi ilayhi, sai wannan sarki ya aiko ma Abraha da ita. Fa kharaja Abraha sa'iran ila Makka, daga nan ne Abraha ya kama hanya ya tafi Makka. Fa sami'at al-arabu bidhalika, Laraba suka ji labarin cewa ga Abraha nan. Fa a'zamuhu, nan suka girmama shi. Fa a'zamuhu wa ra'aw jihadahu haqqan alayhi, nan suka girmama al'amarin. Duk wanda ji an ce Abraha ya taho, sai ya ga girman al'amarin, yace ina mu ina shi, mutanen Yaman ma ya gama da su, ina mu ina shi. Kuma suka tabbatar da cewa wannan yaƙin da gaske ne, sai an zo an yi shi. To nan kasan duk lokacin da aka ce za a yi yaƙi, sai an samu wasu wanda za su ba da rayuwarsu. To akwai wani sarki daga cikin sarakunan Yaman, ana ce mashi Zunafar. Shi ya fara hitawa ya tare Abraha gaba da gaba, ya hana shi zuwa ɗakin Ka'aba, ya yaƙace shi. Fahazamahu, Abraha ya samu nasara akan shi, ya yaƙe shi. Wa akhadahu asiran, ya kama shi a matsayin bawa. Faqala, sai wannan sarki ya ce ma Abraha: ayyuhal malik, ya kai wannan sarki, istabqini khairan laka, ka bar ni da raina shine mahi alheri gare ka, tana in taimake ka. Fastabqahu wa awthaqahu, na Abraha ya ƙyale shi, ya yarda da magana da ya gaya mashi na cewa ba zai iya yin wani abu wanda zai cutar da shi ba. Wa kana Abrahatu rajulan haliman, Abraha ya kasance mutum ne wanda ke mai dauriya, mai haƙuri. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin sifofin shugabanci, ka kasance kana dauriya. Fasara hatta idza ɗana min biladi Khatham, Abraha ya ci gaba da tafiya da giwanan tashi da rundunar shi mai girma har sai da ya kawo garin Khatham. Nan ne aka samu wani shugaba, shi ma ana ce mashi Nufail bin Habib al-Khathami, shi ma ya hito ya tunkare shi da shi da duka wanda suke tare da shi na daga cikin ƙabilun Larabawa. Faqataluhum fahazamahum Abraha, suka yaƙi Abraha, kuma Abraha ya ƙara samun nasara a kansu. Faƙala lahu, sai shi Nufail ya ce ma Abraha: ayyuhal malik, ya kai wannan sarki, inni daliluka bi ardil arabi, Ka bar ni, zan iya nuna maka hanya, saboda garin Larabawa gari ne wanda ke na Sahara, ni na kasance mai nuna maka hanya. Wa hatani yadaya ala qaumi bi sam'i wa ta'a, wa'annan kuma su ne hannuwa na guda biyu akan mutane na, za su yi sauraron ka kuma za su yi maka biyayya. Saboda ka miƙa waya zuwa gare ka, fastabqini khairan lak, ka bar na da raina shine mafi alheri gare ka. Fastabqahu, shi ma sai ya ƙyale shi. Wa kharaja ma'ahu yadulluhu ala tariq, nan ne wannan sarki da shi da wasu daga cikin mutanen shi suka ba Abraha suna nuna mashi hanya. Falamma marra bi Ta'if, lokacin da suka wuce Ta'ifa, kharaja ilaihi Mas'ud bin Mu'tab fi rijal min Thaqif. Na aka samu wani mutum ana ce mashi Mas'ud dan Mu'tab, shi ma tare da mutanen Bani Saqif. Faqala lahu, nan ne ya ce mashi: ayyuhal malik, ya kai wannan sarki, tunda ya ji labarin an ce sarakai guda biyu sun tare shi ba samu nasara ba. To shi sai ya ce mashi: ya kai wannan sarki, nahnu abiduka, mu bayinka ne, wa nahnu nab'athu ma'aka man yadulluka, mu kuma mun yi alƙawari za mu taimaka maka da wa'anda za su nuna maka hanya. Fa ba'athu ma'ahu bi Abi Righal, nan ne suka tada wani mutum ana ce mishi Abi Righal, suka aika shi, maulan lahum, shi bawan sai ne, suka aika shi akan ya nuna mishi hanya. Fa kharaja hatta idha kana bil Mughammas, Abu Righal bawan nan sai ya hita tare da Abraha har sai da suka kai wani wuri ana ce mishi al-Mughammas, wani gari ne wanda yake kusan Maka, gabacin Makka yake. Mata Abu Righal, na Abu Righal ya mutu. Wa huwa alladhi yurjamu qabruhu, shine wanda ake jiwa kabarin shi, kabarin shi yana nan ana jiwa shi har yanzu, saboda shi ya so ya nuna ma Abraha inda Makka take, kuma Allah ya karɓi rayuwar shi. Wa ba'atha Abraha rajulan min al-Habasha ala muqaddimati khaylihi. Anan ne Abraha lokacin da ya kawo kusan Makka sai ya aika wani mutum daga cikin rundunar sojin shi, ya ce ya shiga gabansu. Wa amarahu bil gharati ala an'amin nasi, ya ce abin da za ya shi ne ya tai ya kai hari ya kame dukkan dabbobin mutanen da ke da kai suna kiwo bayan gari. Fajama al-aswadu ilaihi amwal al-haram, nan ne wannan mutum ya tattara mashi dukkan dabbobin da ke da kwai wanda ya iya kamawa na haramin Makka. Wa asaba li Abdul Muttalib mi'atai ba'irin, daga cikin dabbobin da ya kamo ya kawo ma Abraha akwai raƙumi guda 200 na kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib. Thumma ba'atha rajulan ila mai dabbobi ko to sai Abraha ya aika wani mutum zuwa mutanen Makka. Faƙala, sai ce: abligh sharifaha, ka gaya ma shugaban Makka, annani lam ati li qitalin, ni ban zo dan in yaƙi ba, bal ji'tu li ahdima al bait, ni na zo dan in roshe wannan ɗakin wanda kuke dawafi a gare shi. Fantalaqa, wannan mutum ya tafi. Faqala li Abdul Muttalib dhalik, ya samu Abdul Muttalib ya gaya mashi wannan labari na Abraha. Faƙala Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya ce shi: ma lana bihi yadan, ba mu da wani iko akan wannan sarki, ba mu da ƙarfi akan mutum kare shi. Sanukhli bainahu wa baina ma ja'a bihi, ka ce mashi mun yi alƙawali za mu barin shi ya aikata abin da ya zo don shi. Fa inna hadha Baitullahi wa baitu khalilihi Ibrahim alaihi salam, saboda ɗakin can na Ka'aba ɗakin Allah ne kuma ɗakin babban masoyin shi ne Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa in yamna'ahu fa huwa baituhu wa haramuhu, in Allah ya kare shi to ka san da cewa wannan ɗakin ɗakin Allah ne kuma haramin Allah ne. Wa in yakhlu bainahu wa bain zalika, in kuma ya ƙyale Abraha ya roshe ɗakin shi, fa wallahi ma lana bihi min quwwa, wallahi ba mu da ƙarfin da za mu iya hana Abraha ya wannan aikin. Kaga magana ta adalci ko? Thumma intalaqa ma'ahu Abdul Muttalib ila Abraha. Na Abdul Muttalib ya ce mishi: kai, ba za ka bari na ba, mu tai wajen shi, tunda da ya ce ba da ni yaƙi ya zo, mu tai wajen shi da ni da kai. Sai kama hanya suka tai wajen Abraha. Wa kana Abdul Muttalib rajulan jasiman wasiman, Abdul Muttalib ya kasance mutum ne wanda yake mai kiba, sannan kuma mutum ne mai kyawun huska. Falamma ra'ahu Abraha a'zamahu wa akramahu, lokacin da Abraha ya ga Abdul Muttalib sai ya girmama shi kuma ya darjanta shi. Fatalaba minhu an yarudda alaihi mi'atai alba'ir allati asabaha min malihi.
Nan Abdulmuttalib maimakon ya ce mishi yana ja akan kare ɗakin Ka'aba ko? Ai haka ne kamata ya ce ko? A'a, sai ya ce mishi ni ina son ka sakan mini raƙuma na guda 200 da ka kama da sauran dabbobin mutanen Makka. Faƙala Abraha, sai Abraha ya ce ma Abdulmuttalib, innaka kunta a'jabtani hina ra'aituka. Ya ce wallahi lokacin da na ganka ka burge ni. Walaƙar zahattu fika, amma kuma yanzu ka bani kunya. Haka ya ce ma Abdulmuttalib. Qala Abdulmuttalib, sai Abdulmuttalib ya ce mashi lima, dan me kake cewa na baka kunya? Qala, sai ce ji'tu ila baitin huwa dinuka wa dinu aba'ika. Na zo don in roshe ɗaki wanda yake shine addinin kuma addininka kuma addinin kakanninka. Wa sharafukum, kuma shine darajar ku. In ba dan wannan ɗakin ba ku daraja. Wa ismatukum, kuma shine kariyarku. Na zo don in roshe shi. Falam tukallimani fihi. Amma baka mun magana akan wannan ɗakin ba. Wa tukallimuni fi mi'atay ba'irin. Ka zo kana mana magana bisa kan raƙumi guda 200 da na kama naka. Idan aka gwama wa'annan raƙuman guda 200 da wannan ɗakin, wani ya daraja wajenka? Qala, sai Abu Muttalib ya ce mishi ana rabbul ibl. Ni ne ubangijin wa'annan raƙuman da ka kama. Wal baitu lahu rabbun yamna'uhu minka. Shi kuma wannan ɗakin akwai ubangijin shi wanda zai iya kare shi shi ma. Ya ko da ya gaya mishi wannan magana, fa amara bi iblihi farudata ilayhi. Abraha sai ce a maida mishi raƙuman shi guda 200. Summa kharaja Abdul Muttalib, nan ne Abdul Muttalib ya hita wa akhbara Quraish al khabara, ya tafi ya samu mutanen Quraish na Qurayshawa, ya ba su labarin yadda aka yi. Wa amarahum, anan ya ce musu an yataharrazu fi ru'usil jibali khawfan alaihim, su koma bisa kan kanun duwatsu, kasa zamana cikin Makka saboda akwai abin da zai iya faruwa. Diba mushriki ne a wancan lokacin, amma a ran shi ya yi imani da cewa akwai abin da zai faru. Ya ce kowane mai gida da shi da iyalin shi sai ta su koma bisa kan duwatsu, khawfan alaihi min ma'arratil jayshi, saboda yana gudun idan aka zo wajen roshin ɗakin su ma a cutar da su. Fa fa'alu, duka kowa sai ya ta koma bisa kan duwatsu, aka bar musu. Allahu tayran jama'atin jama'atin. Nan ne Allah ya aiko musu wasu tsuntsaye jama'a jama'a. Ma'a kulli ta'irin hajarun min sijil, tare da kowane tsuntsu. Falam tusib tilka al-hijaratu ahadan illa halaka. Wannan tsuntsayen idan suka jeho wannan dutsen da ke da kwai ga bakinsu, duk wanda suka samu da shi sai ya halaka. Sannan halaka ya yake yin ta? Ƙwaƙwalwar shi take fara narkewa, ta tahi ta narke abin da ke da kwai cikin wuya, ta gama da ciki, ta hita daga cikin dubar wannan mutum. In ka zo za ka tarra mutum lahiya lau, amma cikin shi kwakwararre ne. Shi ne faja'alahum ka asfi ma'akula ai. Yadda dai ka san gara tana shiga cikin karan gamba ta kwakware ciki, kana ganin kara ne ga yana, amma da ka matsa ciki babu komi. To shine ka asfin ma'akul, kamar karmami canyaye. Fa kharaja al-baqiyatu haribin, nan ne sauran wa'anda tsuntsayen ba su kai gare su ba su kai ta suna gudu, ya tasaqatu, suna faɗuwa bi kulli tariqin, a kowace hanya za ka tara wasu sun haɗa sun mutu, wasu kuma sun kama wata hanya sun yi igari. Wa yahlikuna ala kulli manhalin, akan kowace hanya za a ganin su suna faɗuwa suna mutuwa mutanen shi. Wa ba'atha Allahu ala Abraha da'an fi jasadi. Shi Abraha tsuntsayen ba su shefa mishi wannan abun ba, amma kuma Allah ya aika mishi wata cuta a cikin jikin shi. Faja'alat tasaqatu anamiluhu hatta intaha ila Sana'a summa halaka. Bisa hanya sai ya kasance yatsun shi suna faɗuwa da guda guda dalilin wannan rashin lahiya, har sai da ya kai Sana'a, ita ce capital ta Yaman, har yanzu ita ce capital. Tun kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam take capital, har yanzu capital ce. Kun ga tana an gaita. Sun ma halaka, sannan ya halaka. To dalilin wannan abin da ya faru, Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin shi a cikin Suratul Fil, ya ce: "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Shin baka ga yadda ubangijin ka aikata da mutanen giwa ba? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil? Shin bai sa mugun ya dubararsa a cikin bata ba? Wa arsala alaihim tayran ababil? Kuma ya aiko mutane akan su jama'a jama'a, ya aiko tsuntsaye akan su jama'a jama'a. Tarmihim bi hijaratin min sijjil, suna jiwa su da wasu duwatsu na daga yumbun wuta. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, Allah ya sanya su kamar karmami can yayi. To dan Allah, tambayar da zan muku a nan, ina masu cewa za su yi fasara Alkur'ani zalla babu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su fasara mu ga sura. Su wane ne Ashabul Fil? Ka kira duk wani ɗan Kala Kato ka ce ya fasara maka wannan su. In ya fasara maka, mu daga nan mu kuma Kala Kato. Ka tambaye shi su wane ne Ashabul Fil, ya ne aka yi? In ba da hadisi ba a gano wanga labarin. Nan wa hadisai ne muka karanta. Diba duk magana ga mai tsawo don mu fassara wannan sura ne kawai. Idan mutum ya ce maka Alkur'ani zalla yake bi kadai, ce mishi ya fassara maka tabbata ya Abi Lahabin wata ba, wane ne Abi Lahabin? Kuma ya aka yi halaka? In ya ce maka a'a, mu ba a sa mu ibada ba da sana Abi Lahabin ba, to amma ai kowane musulmi yana son ya tsira ko? To ai shi ce aka ya halaka, to me ya halaka da shi? Me yayi? To saboda haka irin wannan mutanen su bayar yaudarar mutane, suna yaudarar matasa yanzu sosai. Matasa ragaye wanda ba son su yi karatu. Ka shigo ka tarar da maktaba cike da littattafai, a ce maka in dai kana son ka zama malami sai ka karance su. To in sai aka ce maka Qur'ani kaɗai ya ishe ka, kaga sai ka kwancin ka. In ya matsa maka, ce mishi: "Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik?" Menene annabi ya haramta maka kanshi? In ba da hadisi ba, ya zaka ka gano wannan? Menene ya haramta maka? Kuma su wane ne matan nashi? Matan shi guda nawa ne? To kuma su wane ne na wurin ciki? To duka wannan yana tabbatar maka da cewa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kammala Alkur'ani mai girma. Wannan labarin na Habasha, idan muka sake dawowa zuwa gare shi, za mu haɗa shi da kuma tarihin mu Hausawa. Mun gane ko? Akwai labarin da za ni bada, in na bada shi wasu na san sai sun bani kyauta, amma na so in ki bada shi saboda ba na san wasu su ji daɗi, amma zan ba ku shi. Na ga Alhaji suna dariya, na san sun gano abin da nake ne. Kabilar Gobirawa ko? Haka ne. Gobirawa daga cikin abin da suka shahara da shi, suna cewa su asalin su Larabawa ne. Haka nan ne. Amma mu Katsina mu ce ba haka nan ba ne ba ko? To gaskiya a tarihi kashi 90 cikin 100 wannan magana ni ina ɗauka ta gaskiya ce. Kuma zan kwatanta muku da gaskiya ce ga wannan kisa da muka karanta. Na ɗaya, malaman tarihi na harsuna suna cewa ƙabila Hausa, kalma Hausa ba ta da ma'ana a cikin Hausa. Yanzu idan ka ɗauki kalma al'arab, Laraba ake nihi ko? A cikin harshen Larabci tana da ma'ana. In aka ce al'arab ana nihin Sahara. In aka ce Faransai, kalmar Faransai tana da fassara a cikin harshen Faransanci. In aka ce on fait un dialogue franc, me ake nufi da franc? Mai gaskiya. In ka ce Faransai kana nihin mutum mai gaskiya. To in ka ce Hausa, kalmar Hausa wace ma'ana ke gare ta? Wallahi ba ta da ma'ana. Kuma babu wani verb na Hausa cikin Hausa. Amma kaga cikin Larabci sunan harshen yana da fi'ili, yana da kuma suna. Mu kuma suna kawai ke da kwai, amma babu fi'ili. In ka ce Hausa wane ita ce kaza, kana nihin ma'anan magana da yake nihi ko? Ko kuma in ka ce wane baya da Hausa, kana nihin baya da dubara. To ya suke dubara ita ce Hausa? Ba ita ce Hausa ba. Sunan harshe ne.
To waɗanda suke bincike bisa kan ainihin halshe suna cewa kalma Hausa ba ta da ma'ana cikin Hausa, saboda haka ba Hausa ba ce ba ita kanta. Wasu suka ce ana nihin Hausa, amma malamai na tarihi waɗanda suke daƙaƙa tarihi suka ce a'a, bai yiwuwa a ce Hausa shine Hausa, saboda Bahaushe bai shahara da ta'amuli da sa ba. Inda Bahillace ne aka ce Hausa, da a iya cewa shi ne. An gane ko? To wasu sai suka ce to ainihinta kalmar Habasha ce aka mai da Hausa. Wagga Habasha ne da muke ambatawa. Yaya aka yi Hausa cikinta dukkan ba'un mai sukuni wawun take komawa? In na ce abudu, kaga ba'un ce mai sukuni ko? To in ɗan Kano zai ce abudu, ya za a ce Audu? In na ce sabro, in ɗan Kano zai ce sabro, me zai ce? Sauro. Kaga ba'un mai sukuni ta koma wawun. To mutuna Habasha, in na mai da ba'un ɗin wawun, ya zai koma? Hausha ko? To sai ka sake dawowa cikin Hausa har yau, shinun ana mai da ta sinun in ana son a yi takhfif. Haka kuma sinun ɗin ana mai da ta shinun in ana son a yi takhfif har yau, a sauƙaƙa abu. Shi yasa za ka samu mu muna cewa saurare, shi kuma ɗan Ghana yana cewa mi? Kaga shinun ta zo matsayin mi? Sinun. Saboda haka idan ka ce Hausha a matsayin Habasha, to wannan shinun ɗin ya yi nauyi. To sai ka mai da wannan shinun ɗin ya koma sinun, ya zai koma? Hausa ko? To kaga Hausa ta hito. To me ke nuna mu cewa ga derivation ɗin kuma gaskiya ce har yau? Abin da ke tabbatar maka da cewa wannan Hausa kalmar sinun ɗin nan shinun ne aka maida sinun, ainihinta shinun ne na Habasha. In ana son a gano ainihin kalma, sarrafa ta ake yi, a maida ta fi'ili ko a maida ta suna. Yanzu in na ce mutumin Habasha, ya za na ce mishi da Hausa? Ɗan Amurka ya za na ce mishi? To ɗan Habasha ha? Bahabashe ko? To ai can mun ce ba'un mai sukuni ana maida ta wawun. Kenan sai koma me? Ka gani Bahaushe ya hito. Kaga Bahaushe zalla ya hito. To sai mu sake dawowa wajen su Alhaji da suke cewa ainihin su Larabawa ne. Kenan mi a alaƙar Bahaushe da Bahabashe? Sannan mi a alaƙar Bahabashe shi da Balarabe? Tunda da yanzu mun gano Bahaushe shi ne Bahabashe. To sai mu dawo mi a alaƙar Bahaushe da Balarabe. Mutanen Habasha baƙaƙe ne kamar mu. Sun ma Larabawa mulkin mallaka shekara 50. Kun ga shi na ai mun gani. Ai sai na gaya muku shekara 50 suka yi da farko. Kuma na ce muku mutanen Yaman ɗin nan Larabawa ne, kuma su ne Larabawan asali. Kuma mu baƙaƙen na Habasha muka taimaka musu mulki shekara 50. Kuna gane alaƙar? Bayan mun musu mulki shekara 50, muka sake dawowa Afirka. To shi yasa da muka dawo Afirka, muka dawo da wasu kalmomi na Larabawa waɗanda ba yadda za a yi ka raba Bahaushe da su. Yanzu 20 da Larabci mece ce? Ishiruna. 30 da Larabci mece ce? 40 da Larabci mece ce? To ka tai ka samu Bahaushen da bai taɓa sanin Allah ba, arne, bai da wasu kalmomi in ba wa'annan ba. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, har metan ke gare mu Larabci ne. Kuna ganewa? To sannan in ka sake dawowa sunayenmu na kwanakai, Litinin Larabci ce, yawmul isnain. Talata Larabci ce, Laraba Larabci ce, Alhamis yawmul khamis ne. Juma'a, ita Juma'a ga ta ma ga hili.
Asabt ita ce asibiti, Lahadi yawmul ahad, me an namu mu ciki? Kinan wannan ke nuna cewa alaƙa kai tsaye tsakanin Larabci da Hausa. Wagga alaƙa ba ta zama ta banza. Mulkin mallakar da muka musu ne ya sa muka samu wannan abubuwa. To sannan sai ka sake dawowa garin da su Alhaji suke cewa shine garinsu, Gobara, musunan shi Gubur ko? To wannan garin akwai shi har yanzu, yana cikin Yaman kuma cikin yankin Hadramaut yake, har yanzu akwai shi. Yaya? Akwai garin da suke cewa, daga ka ce a sun ce ai ba an ce babu shi, akwai shi. Akwai shi, yana cikin Yaman kuma cikin ƙasar Hadramaut, cikin wannan wurin yake. Wata ƙaramar hukuma ce mai suna Gobir, har yanzu tana nan. To wannan ne idan ka haɗa duka baki ɗaya za ka samun dai da ake cewa inna hadhihi, da Allah ke cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Duka dai mutanen nan da kake gani asalin su uwa ɗaya uba ɗaya ne. To saboda haka ba Gobara kaɗai ba, dukkan Bahaushe kenan daga yau ya shiga a cikin wannan yankin na Laraba duka baki ɗaya. To wannan shine istilali na tarihi da malaman tarihi suka yarda da shi bisa kan abin da ya shafi Hausa. Amma kasance ba mu yawan rubutu sosai, to bai kawowa gare mu sosai. Kenan muna da wata falala akan Larabawa take mai girma, wadda mu tarihi bai sa, tunda ba mu karanta shi ba, bai sa muka san wannan ba. Akwai rubuce-rubuce na malamai da yawa wanda suke bisa kan wannan abu, illa iyaka ne da Larabci aka yi su, tunda ba da Hausa aka yi su, mahi yawa mutane ba za su iya abin nan ɗinsu ba. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Wannan kissa tana ƙunshe da abubuwa da yawa na darasi, 'yan uwa musulmi. Darasi na farko shine wannan kissa ta nuna mu girma da daraja ta ɗakin Ka'aba. Ɗaki ne wanda Allah shi ke kariya abin shi da kanshi. Kuma Laraba sun kasance suna girmama shi tun kafin wannan abin ya faru. Me yasa? Saboda shine abin da ya musu saura na addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Na biyu, wannan kisa tana tabbatar mu hasada irin ta Kiristoci da kuma irin yadda suke gaba da ɗakin Allah, ɗakin Ka'aba. Me yasa? Saboda ɗakin Ka'aba ba na annabinsu ba ne ba, na Annabi Ismail ne alaihi salam. Shi Annabi Ismail shine kakan Larabawa, Annabi Ishaq shine kakan Banu Isra'il. Dukkan annabawan da aka yi baki ɗaya kaf, daga Annabi Ibrahim zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikin zuri'a Annabi Ishaq suka hito. Annabi ɗaya ne ya hito daga cikin zuri'a Annabi Ibrahim, ɗaya daga cikin Annabi Ismail kai. Bayan Annabi Ismail shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma abinka da ɗan adam da hasada, wannan hasada sai ta kume musu a cikin zuciya. Har yau duk mutumin da bai yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaba ce kawai, ba wani abu. Sun sani, sun san shi, kuma sun yarda da cewa shi annabi ne. Kai sun yi gane shi fiye da 'ya'yan da suka haifa. Ka diba misalin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da. Yace, "Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Wa'anda aka ba su littafi kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san shi, shi annabi ne, kamar yadda suka san da 'ya'yansu 'ya'yansu ne. Yanzu ka tafi école primaire ta gwamnati inda ke da yaro wajen 6,000. Yanzu in ka zo ɗaukar yaronka da moto, ɗanka na iya ɓace maka cikin wannan yara? Wallahi bai ɓace maka. Ko cikin ɗa 1000 aka kawo ɗanka, wallahi kana iya gane shi. To yadda kake iya gane ɗanka a cikin ɗa 6,000 ɗin nan, haka wa'annan Kiristocin da Yahuda suke gane Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi kowa sanin shi, amma suka ƙin imani da shi. Suka yarda su ɓoye wannan gaskiya, su mutu bisa kan wannan, da su ce sun yi imani da shi, ƙara a ce sun mutu akan wannan kafircin. أن الدفاع عن المقدسات والتضحية في سبيل الله أمر غريزي في فطرة الإنسان. Kariya ta wuraren bauta da kariya ta dukkan abin da ake bauta ma wani abu ne wanda yana cikin jinin ɗan adam. Shi yasa Allah ya hana mu mu ɗora zagin Dukkan wani mutum wanda ba bisa kan addinin mu yake ba, mu ɗora zagin abin da yake bauta ma. Wannan yana daga cikin kurakuran babban shehu daga cikin shehunan ɗariƙu ya rasu, kai ka zo kana zagin shi. Wa ya sananta maka wannan abu? Aya cikin Alƙur'ani mai girma take cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Gumakan da mutanen Makka suke bauta ma, gumki wanda nake baku labari da su, mutum yayi gumki na dabino ya canya abin shi yana bauta mashi. Aka ce wannan gunkin da zai iya canyawa kakka zage shi. Fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Wannan mutanen sai su zagi Allah ba dan sun sani ba. Wa ya ma Allah zagi? Kai. Zagin da muke ma wa'annan mutanen shi ke jama mayya mayyan malaman mu zagi gaban zagawahi suna cikin kabarransa, kai ka ja musu zagi. Kai baka ce Allah ya ji kansu ba, baka taimaka aka ce Allah ya ji kansu ba, ka sa wani ya dora zagin sa gaban zagawahi, ka ce kuma gaskiya ce kake bayyanawa. Akwai hanyoyin bayyana gaskiya waɗanda suke barjat, waɗanda suke masu yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi wa'azin shi ya gama, bai taba zagin wani gumki ba daga cikin gumakansu, bai taba. Kai kai annabi hikima, kai kai annabi iya wa'azi, kai kai shi sannan ya kamata, kai kai shi kishin addini. To saboda haka wannan yana nuna mu cewa dukkan wani abu wanda ke na ibada na mutane, to kare shi, shi wannan abin a cikin jinin sa yake. Abu na huɗu, anal khawana makhzulun. Dukkan mutumin da ke cin amanan mutane, ƙarshen shi sai ya kasance ba mai kyau ba ne ba. Kaga cin amana, dukkan maciyin amana sai ya kasance ƙarshen shi ya yi muni. Kuma duk wanda ya wannan cin amana sai ya kasance la'antacce ne duniya da lahira. Duk irin yadda za ka ganin cewa a wannan duniya ya samu abin da yake so, ka bar shi bayan shekara 20. Yanzu a yi tariya shekara 20 nan baya, mu kan kanmu da ke naura ina muke? Shekara 20 ba kwana 20 ba ne ba. Dukkan wani mutum wanda ake ɗauka shi a matsayin babba a wancan lokacin, ina yake yanzu? Ko dai ya mutu ko kuma ba ya iya makan shi komi. To saboda ka duk nasarar da za a samu, ka diba dukkan wani mutum mai jin daɗi, mai yin duk abin da ya gana ma a duniyan nan, ka ba shi shekara 20. Shi yasa malaman tarihi suke cewa ka a rubuta tarihin abu sai an yi shekara 20. Duk mutumin da ya rubuta tarihin wani abu da ya faru kafin shekara 20, to sai ya yi ƙarya. Amma bayan shekara 20 an yarda da cewa dukkan wani mai iko, ikon shi ya rauni, ko babu ma shi ma duniyar ma kwata-kwata. Kenan kaga alƙalami sai ya rubuta abin da ya kamata ya rubuta. Amma in ka ce za ka rubuta tarihin abin da ya faru bayan faruwar shi da kwana ɗaya ko da shekara 3 ko da shekara 4, sai ka samu wani abu wanda zai kawo maka tangarɗa, ba za ka iya gayin wata gaskiya ba. To saboda ka dukkan mutumin da ya ci amana, ka bar shi bayan 'yan kwanakai. Wanda Allah ya ruwa ma asiri shine zai iya taimaka shi bayan 'yan kwanakai ya gano. Wanda kuma Allah ya tashi mishi talala zai bar shi ya ta yi, sai ƙarshe idan Allah ya kama shi, kamun da zai mishi bai iya kucewa. Ƙara Allah ma ya kama ka kana da ɗan sauran ƙarfi ƙarfinka, amma ya kama ka bayan ka ruguje, ba ka iya kare kanka da kanka ma. Wannan kissa tana tabbatar mu ɗaya daga cikin alamomin annabta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da ya faru a cikin hadisatul fil. Kuma tana ƙara tabbatar mu da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kare ɗakin shi, ɗakin Ka'aba, yana ba da kariya a gare shi. Kuma wa'ancan mutanen na Makka, irin yadda suka nuna tsantsa aƙida, shi sa Allah ya kare su duk da mushrikai ne. Diba abin da ya ce, cewa yi su raƙumma suna da ubangijinsu, ubangijinsu shi ne ni, ni ne mai su. Amma wancan ɗakin yana da ubangijin, shi zai iya kare abin shi. In ko bai kare abin shi, mu ba za mu iya kare shi ba, saboda su da ga mutanen sun yi ƙarfin mu, shi ko mun san ya yi ƙarfin su. Ƙarshe ya kare ko bai kare ba? Ya kare. To saboda haka duk abin da ya kasance dan Allah aka yi shi, to zai zamna ya tabbata har abada. Dukkan abin da ya kasance ba dan Allah aka yi shi ba kuma sai ya rugushe, sai ya rushe.
Awa nawa muka yi? Minti nawa muka yi? 51. To, ina ga muna iya tsaya na wurin ko? Muna iya tsayawa. A yadda cike awa. Gudun kuke ina ta yawa zan dawo, na dawo insha Allah. Ina dawo alaji. To sai mu zo wajen shayarwar da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A al'ada ta Larabawa, idan aka haihi yaro, duk sati-sati ana samun wasu daga cikin mutanen ƙauye suna zawa a cikin birane suna ɗaukar yaro don saboda su tahi su rene shi, su shayar da shi a cikin ƙauyuka. Me yasa ake shayar da yara ƙanana a ɗauke su ga gaban uwayensu mata a kai su a can? Larabawa suka ce akwai hikimomin da yasa suke yin hakan. Hikima ta farko, duk mutumin da ya rayu a cikin birni tsantsa bai iya sanin halshen. Idan ka samu mutum ya ƙare jami'a ya zo yanzu, za ka samu shi malami ne. Maimakon ka san matsalar da take sha mu kai wanda muka yi jami'a muka dawo, ga ka ka san kalma da Larabci amma baka san ya za ka fassara ta ba. A ce maka iza sama'un shaqqat, to shaqqat ɗin nan in shaqqat, kai ka san in shaqqat ko menene? Da an tambaye ka ma'anarta da Larabci, ka iya kawo kalma uku ta Larabci wadda ta daidaita. Amma aka ce to ka kawo ma'anarta da Hausa, to nan ne ake shiga ta kakabuwa. To Laraba sun san da cewa duk mutumin da ya zama na birni yana samun matsala wajen halshi. To shi yasa sai su ɗauki yaron daga birni tun yana jariri, sai a kai shi wata baƙauya ta shayar da shi, ya samu iska ingantacce wanda babu hayaƙin mota cikin shi, ba hayaƙin moto, ba hayaƙin injin, ingantaccen iska, ya ci shimɓiri, ƙahuwan shi da gwiwan shi su yi ƙwari, ya koyi halbi, ya koyi kokowa, ya koyi dukkan wani abu na kare kanshi, sannan ya koyi halshi yadda ya kamata. Shi yasa ba ƙauyen da ya ci jimɓiri ya zo cikin abin nan cikin gari, in ka ce ku yi kokowa da shi, za ka jin hannun shi yadda ka san ka kama kututturen ice kuna abin nan. Kai kuma naka ya taushi. Na yara na birane sai a kai su ƙauye, can ƙauye ya yi sauƙi, jikinsa ya ƙarhi, harshen sai ya ƙarhi shi ma. To nan ne kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neman ma jikan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadda za ta shayar da shi daga cikin matan da suka zo ƙauye. Wannan mace daga cikin Bani Sa'ad take bin Bakar, to da Halimatu bintu Abi Dhu'aib as-Sa'diyya, Halimatu Sa'diyya ake ce mata. Wanda nan gaba za mu ganin ya ne aka yi haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kasance. Mai littafin ya kawo abin da ya shahi wannan na shayar da shi kahin wancan. Ya kamata a ce wannan daga baya ne aka kawo shi. Za mu gani ya ne aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wa ya samu shi suna Muhammadu. Sannan kahin a yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda aka taɓa masa wannan sunan ko babu? Gwaɓi. To shi yasa sai ka tai wurin da kake ganin ka iya samun wani abu mai gwaɓi. Duka waɗanda suka zo wajen neman jaririn shayarwa ba su ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da an ce musu marayi ne sai su tafi su. Halimatu Sa'diya da aka zo hammari ce ta rasa yaron da za ta ɗauka, sai ta dawo gidan marayan nan, ta ce ka ita a bata marayan nan kawai. Haka mai Khulasa Nurul Yaqin ya tabbatar da shi. To malam ya ce wara'at Halimatu Sa'diya wa qaumuha amran aziman min barakati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Halimatu Sa'diya da ita da mutanenta sun ga abubuwa da yawa daga albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai Khulasa Nurul Yaqin yake cewa tun daga ɗaukar shi ita, idan ana tahiya, jakinta wanda take bisa kan shi shine baya daga cikin jakuna, kowa sai ya tsire mata. Da aka tau haka nan ake, kowa ya san jakinta jakin abin nan ya sha wuya. Amma tana ɗauko wannan yaron, jakinta ya rige na kowa gida. Tun daga nan ta fara ganin bambanci. Yana daga cikin abubuwan da ta gani na mamaki akwai hadisatu shaqqi sadr, yanka ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu suka zo suka yi. Yana cikin wasa tare da yara, yara suka ga wasu abubuwa sun saka kamar tsuntsaye guda biyu, sun kada shi, sun tsaga ƙirjin shi, Sun hiddo wani abu, suka wanke wannan abin, suka sake mai da wannan abin, suka ɗinke ƙirjin shi ya koma yadda yake. Kahin yaran su su gaya ma Halimatu Sa'diya abin da ya faru, hawa na mutanen sun gama aikin sun tahe su. Ƙarshe wani abin ya ba ta tsoro, ta ɗauko shi ta ce bar ta maido shi wajen mahaihiyar shi Amina. Da ta maido shi ta ce ga abin da ya faru. Ta ce mata wannan abin da ya faru, ta ce kaɗan ne daga cikin abin da ni na gani, in dai dan wanga abin ne koma da shi. Ta ce ni na ga abubuwa da yawa na ban mamaki tun lokacin da nake ɗauke da cikin shi har zuwa lokacin da na haife shi. To shine za mu gani nan gaba insha Allah, shine sabon babe wanda bai kamata mu shige shi ba insha Allah. Sai mu bar shi insha Allah har zuwa mai wannan mai zuwa, sai mu gane shi insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu da shi, kuskuren da muka yi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu. Ban sani ba ko akwai tambaya ko? Na'am mala.
Bisa kan Ka'aba. An ce nan gaba da akwai wani ƙofa Habashi wanda za a rushe ta koko bisa kayan tashin kiyama.